Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da wannan lokaci.
Yawwa, barka.
Mu wakilai ne daga tashar Wata Alƙarya TV. Muna zagayawa ne domin mu ji ta bakin mutane akan al'amarin canja kuɗin da ga gwamnatin ƙasar mu ta Najeriya ta shirya 31 ga wannan wata na ɗaya shekara ta 2023. Shin za mu iya sanin sunan malamin?
Ni sunana Aminu Ahmad Muhammad daga nan unguwar Tudun Murtala Kuwait.
To masha Allah, Malam Aminu, a federal government ta shirya canja kuɗi daga tsoho zuwa sabo, kuma ta tsaida ranar da za ta daina ansar tsohon kuɗi domin ta ci gaba da ansar sabon kuɗi. Shin wani irin ƙalubale kake hango wa ƙasar mu Najeriya da kuma masu caccanja kuɗi, musamman 'yan kasuwa? Shin kana ganin cewa wannan canja kuɗi ya yi daidai a wannan lokaci, kuma wani irin kana ganin wani irin shiri ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta yi kafin ta shirya canja kuɗin?
To masha Allah, na farko dai shi canja kuɗi ba laifi ne ba a wajen gwamnati, musamman ma ƙasashe daban-daban, tunda shi canja kuɗi an tabbatar da shi ga kowace ƙasa, amma akwai hanyoyin da ake bi za a bi domin mutane su samu sauƙin al'amura kafin nan lokaci kuɗi ya yi ya wuce, sabo ya wadata a hannun mutane. To gaskiya a zahiri a halin da ake ciki yanzu mutane suna kuka game da wannan sauyin kuɗi da ake duba da yanayin ƙarancin lokaci da ake fama da shi. To gaskiya a nawa tunanin ya kamata a ce gwamnati ta duba yanayin mutane, an ɗan ƙara ko da wasu kwanakin ne, duba ga yanayin mu masu ƙananun sana'o'i wanda za ka ga wani ma bai taɓa ganin 200 ma a halin yanzu sabuwa da aka fito da ita. To kaga kuwa ina batun 'yan kwanaki kenan da yake nema su zo a daina karɓar kuɗi.
To kamar da yadda ka sani cewa 'yan kasuwa, ƙananan 'yan kasuwa da 'yan kasuwa suna sa lokaci na daina ansa kuɗi. Ya kake ganin abun a cikin unguwanni, kamar masu sai da kayan abinci da sauran abubuwa dai wanda suka abubuwa na yau da kullum wanda dole ɗan adam sai ya rayuwa da su, kuma sukan sa lokaci cewa za su daina ansa wannan kuɗin? Ya kake ganin wannan ƙalubalen zai fuskanci al'umma?
Gaskiya abin ne zai tattara ga iyayenmu na gida, wanda ka san shi abinci dole ne ga rayuwar ɗan adam, a ce safe ya ci, rana ya ci, dare ya ci. To kaga kuwa babu amfani a ce an zo ana kulle shago duk ta dalilin rashin wadatar sababbin kuɗi a hannun jama'a. Musamman yanzu za ka ga cewa ɗari ɗari 'yan canji kaga sun yi ƙaranci a hannun mutane, duk sabida an je an ɓoye, musamman 'yan ɗari ɗari da 'yan hamsin hamsin an je an ɓoye su. To wannan duk kaga ƙalubale ne ma ga irin wannan kafin kan a kai ga lokacin date ɗin kafin ya ƙare kenan.
To wata irin shawara za ka ba wa al'umma da kuma ita kanta gwamnatin tarayya?
To ni yanzu gaskiya shawarar da zan ba gwamnati a nan ita ce ya kamata a ce ta dube mu musamman ma 'yan kasuwa, ƙananun 'yan kasuwa da kuma mutane na cikin unguwa wanda suke da provision store su da dai sauransu, da masu acaɓa, keke napep. To ya kamata a ce gwamnati ta yi ƙoƙari ta duba wannan halin da mutane suke ciki kuma da wanda za a shiga ciki nan gaba. Ya kamata a ce ta ɗan ƙara ko da wani long time ne zuwa wani lokaci a ba mutane su canjar da na hannunsu, ma'ana tsofaffi su fita, sababbi su shigo kenan.
To masha Allah, muna godiya Malam Aminu. A wannan tasha ta Wata Alƙarya TV tana ma fatan alkhairi, kuma muna godiya da lokacin ka da ka bamu.